Zumuntar zamani ko kuma zumuntar zamani. To duk dai littafi na ɗaya. Godiya da yabo har ila yau har kullum ga Allah take subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci kuma ta tabbata ga fiyayyen halitta, fiyayyen ƙaga, farkon aiki Muhammadu Rasulullah. Masu iya magana dai suka ce wai rikici sai tsoho, zuciya kuma sai makaho. Yayin da kuma zargi sai kuma tsini sai mashi, zumuɗi kuma sai amarya, sauri kuma a barwa buzu, ayaba sai biri, kishi sai mata, iya yi kuma sai mummuna, bulala kuma a barwa dogari, kyau da diri sai doguwa, duniya kuma sai da kuɗi, lahira sai da hali. Allah sarki. Lallai kan masu iya magana sun yi gaskiya. Lahira sai da hali, haka al'amarin yake. To Allah ka sa mun je da hali. Najeriya kuma tabbas sai Baba Buhari. Zalama sai almajiri. Kwalliya sai budurwa, aiki sai jaki, gidan biki sai da ado, a dafa a daka sai kalwa. Dogon kiwo kuma sai tunku. Nisan kwana sai gwaji, kuma nisan kwana maganin annoba. Jan aji sai ‘yan mata, kaifi sai takobi, zaman gida sai mata, sukuwa sai doki, zalunci kuma na san ba za a iya fir'auna ba. Wauta kuma sai Dr. Shamuna nawa. Allah sarki, salon iya magana da magana sai baka tsani. A kai a kawo sai gafiya, yau da gobe sai Allah. Haka al'amarin yake, yau da gobe sai Allah, banda dai ɗan mutum. Ni ko ɗan Hamza, ni da ku sai in ce barkanmu da saduwa a cikin littafinmu na yau mai taken zumuntar zamani, wadda na ji masu iya magana suka ce mai ka kawo mai za a baka. Allah sarki, bayan kuma ba haka zumunci yake ba. Kamar yadda fiyayyen halitta ya nuna mana, ya tunatar da mu, ya sanar da mu yadda zumunci yake, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda ya yanke zumunci babu shi babu rahamar Allah. To Allah ka sa mu riƙe zumunci. Ya Allah muna roƙonka ka kiyaye mu da kiyayewarka, ka kiyaye mana imaninmu. Ya Allah duk wani rintsin zamani ka bar mu da mutuncinmu da addininmu da suturarmu. Ya Allah muna neman afuwarka da gafaranka da tausayawarka da ni'imarka wadda ba ta da iyaka. Ya Allah ka yi wa magabatanmu gafara, mu kuma Allah ka kyautata ƙarshenmu. Dan takaitaccen bayani da zan yi a gare mu kenan, hakan kuma yasa nake cewa mu je zuwa a cikin littafin zumuntar zamani, mu je yadda aka ɗauki zumunci a zamani da yadda kuma take kasancewa. Don jin yadda za ta kasance kuma sai ku kasance da ni ɗan Hamza a cikin littafin zumuncin zamani. Littafi na ɗaya nake cewa mu je zuwa. To alhamdulillah, godiya ta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon fara wannan novel ɗin zumuntar zamani cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Har ila yau kuma gaisuwa ta musamman da jinjina a gare ku ɗimbin masoya masu yi mana fatan alkhairi da addu'o'i. To addu'o'in ku na nan suna isowa gare mu, waɗanda bakina ba zai iya ambaton ku ba da sauran mutane da dama. Kuna da yawa, sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Kuka take matuƙar rusawa mai taɓa zuciyar duk wani mai sauraron ta, babu kuma alamun ta yi niyyar tsagaita wannan kukan nata, don abin da yake damunta yana ci mata rai ne, ya yi zafin da a ganin ta kallo ɗaya kawai za ka san ta jima tana kukan. Idan ba kukan ta ba kuma a kallon nan da za ka mata, hakan ba zai sa ta samu sassauci ba. Kawunta da yake zaune bisa kujeran falo ne ya zuba mata ido cikin ƙunar zuciya da matsanancin ɓacin rai. Wannan ɓacin rai akan wannan kuka da take ba ƙaramin taɓa mishi zuciya yake yi ba. Ji yake ina ma zai iya magance mata damuwarta, da yayi ko zai samu nutsuwa, ko da zai zame masa damuwa shi.
Yanzu babbar matsalar shi bai wuce rashin takamaiman sanin abin da ke damunta ba. Cikin dakushewar murya wadda yake je kamar shi ma ya sa kuka ya ce, "Rumaisa, ki wa Allah ki faɗa mini damuwarki, kukan ki na ɗaga mini hankali, ki taimake ni ki faɗa mini damuwarki, ko zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali." Bolon kukanta ta ƙara tana shiɗewa, tana kuma daɗa duƙunƙule kanta cikin ƙaton hijabin da ke jikinta. Cikin ƙarin ɓacin rai kawun nan nata ya dunƙule hannun shi ya naushi kujera tare da cewa, "Shit!" Cikin wani ihu, "Rumaisa, ki yi magana mana." Ɗago kanta ta yi da niyyar yi mishi magana, wani kukan ya sake sarƙe mata, ta yi saurin mai da kanta. Tasowa ya daga kujeran da yake, ya zo durƙusa a gabanta cikin sassaunya ta tausar murya ce, "Rumaisa, kashe ni kike sanye ko?" Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. "To ki yi magana, faɗa mini damuwarki, mai san kawo." Ya ƙarishe maganarsa da rarrashi. Cikin cin zuciya da sarƙewar murya ta ce, "Kawo, bobbo, bobbo, bobbo zai kashe ni, ba zan iya ba, ba zan iya ba, na gaji, wahalar ta yi mini yawa, kashe ni yake sanye, ba zan iya ba, ba zan iya ba, na gaji kawo, ba zan iya babban." Bata ƙarisa faɗa ba tana juya kanta, numfashinta ya ɗauke, ji ta kamar za ta mutu, ta yanke maganar ta ci gaba da shekar kuka. "Me Kabirun ya miki, Maisa? Faɗa mini me yake miki?" Cikin tashin hankali da tafasar zuciya yake magana, idanunsa sun rine sun yi ja da ɓacin rai. Ci gaba da cewa, "Mai san kawu, faɗa mini abin da ya miki, zan kashe auren nan dole, kawai zan karɓa miki takardar ki." Maganar shi ta ƙarshe wadda ta yi daidai da shigowar Kabir falon ɗin, idanun shi a kansu, wani irin bugun zuciya bugawa zuciyan Kabir take kamar za ta fito. Kallon tsana ya bi su da shi dukkan su biyu kafin ya yi hanyar ɗakin shi. "Kabiru, Kabiru, Kabiru!" Duk wannan kira da yake je ana yi mishi cikin ɓacin rai da zafin zuciya bai sa ya juyo ba, ya shige ɗakin shi ya turo ƙofa. Bin shi kawu ya yi. Rumaisa ta yi sauri ta tare shi, "Kawu, ka ƙyale shi, zuciyar shi babu kyau, zuciya ke da shi tamkar na kafirai, ɓatacciyar zuciya ce da shi, domin ko a kafiran ma wasu ba su da wannan zuciya, baƙar zuciya. Waye ba shi da shi? Za mu yi abin da ya fi hakan, za mu yi ɓatacciya in ya ga dama a yi ko menene, ba zan taɓa ƙyale shi ba, a kanki zan iya aikata komai, Maisa." Yana gama faɗar hakan ya tasan ɗakin Kabir, ƙwanƙwasawa ya shiga yana kiran shi, idan ya amsa to lallai ku tabbatar dutse ma zai amsa. Ƙarshe kawai shiga jijjiga ƙofan har ya gaji dan kanshi ya koma ya zauna yana huci yana surutai. "Za ka fito ka same ni a nan don ubanka, ni ba sa'anka ba ne, ba dai ka ce kai ɗan iska ba ne, to zan gwada maka kalar tawa iskancin ɗin." Ita dai Rumaisa ganin abin yana neman ya fi ƙarfinta ne sa ta shige ɗakinta ta takure guri ɗaya, sai da Kabir ya gama duk abin da zai tukun ya fito. Ga mamakinsa ya ga kawu yana nan bai tafi ba. Ɗauke kan shi ya zai wuce, cikin zafin nama kawu ya sha gaban shi ya riƙe kwalar rigan shi. Kallon kallo suka shiga yi wa juna cikin tsantsar tsananin ƙauna da ɓacin rai. Kawu ne ya fara magana, "Wato dan ka cika ɗan iska ko? Ina maka magana ka yi wucewarka, yanzu kuma ka zo ka ɗauke kai alamar ma baka san da mutum a nan ba. Wai Kabiru, me kake ji da shi ne? Ko ubanka bai taɓa yi mana rashin mutunci haka ba balle kai?" A lokacin ne Kabir ya magana, shi dama mai mutunci, rashin mutunci kuma a wurinka na ɗauko ai, mai mutunci kuma ai daban yake. Fisge jikin shi da ƙarfi daga riƙon da kawo ya mishi tare da cewa, "Ka kula da kanka, kada ka sake ka mini irin wannan abin a karo na biyu. Idan ba haka ba kuwa zan yi mugun ɓata maka, saboda yanzu wanka ne, kar ka shafa min datti a jikina." Yana gama faɗan haka ya yi waje cike da sassarfa. Kawo ya bi shi, kafin ya ƙarisa ya wuce, tsaya yana huci. Motar shi ya shiga ya bata wuta. Shi kuwa kawo ƙofa kawai ya ce, "Sai na raba wannan shegen ƙaddararren auren don ubanka." Daga nan ya sa kai ya fice shi ma. To farko kenan. To wai shin abin tambaya a nan, me yasa kawo yake son kashe auren Rumaisan shi? Me Kabir yake yi wa Rumaisa wanda ya zafi haka? Me yasa kuma yake cutar da ita? Sannan me yasa yake ya ce wa kawo mutunci? Wannan amsoshin duka sai dai in ce mu yi haƙuri mu biyo 'yar mutan Jalingo a cikin littafin Zumuntar Zamani. Maman Nuraini, mu sha labari, kana kuma ku kasance da ɗan Hamza don jin yadda za ta kasance gaba ɗaya a cikin littafin Zum.
Gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi, tunani yake akan wani irin mataki ya kamata ya ɗauka akan Kabir. Tunani ya ci gaba da yi, gida ya koma ya shige ɗakin shi ya kwanta. Duk maganar da yaran nan da matar shi ke masa babu wadda ya tamka daga cikinsu. Kwanciya ya yi filo da hannayen shi yana tunanin hanyar da zai bi ya raba auren Kabir da Rumaisa. Fitan kawu ke da wuya kenan ba da jima ba Kabir ya dawo gidan, da ɗakin Rumaisa ya shiga, a kwance ya same ta ta yi da ciki kanta a kan filo. Ƙare mata kallo ya tsaya daga ƙofar ɗakin. Wando ne dogo baki ta saka wadda ya matse ta sosai kamar zai fashe, rigar jikinta kuwa kalan pink, doguwa mai doguwar hannu kai. Ta ɗan nannaɗe hannu rigar ta kama ta dam. Baƙin dogon gashin kanta wadda ta ɗaure shi da ribon pink, sai kuma gashin da ya kwanta luf sai ƙyal. Ya ƙare mata kallo, ta yi kyau sosai, iya kyau. Duk inda kake neman kyakkyawar mace mai cikar halitta da cikar zati, to Rumaisa ta haɗa komai a rayuwa. Bakin shi furzar da wani iska cikin taku irin na maza zaratan jarumai ya iso bakin gadon da take. Ɗago kai, ɗagowa ta yi ta hanyar jan wuyar rigarta ya ɗago ta ta baya. Ya binciko ta da ƙarfi sai da ya sa ta mugun razana. Kuka ta fara yi tana roƙon shi ya haƙuri, sai da ya sharara mata lafiyayyun marika guda biyu sannan ya ƙyale ta. Ya zare bel ɗin shi cikin barin jiki ta durƙusa gaban shi ta kama ƙafafun shi, "Babbu, don Allah ka yi haƙuri, ka yi min rai, kada ka dake ni, ba ni da lafiya wallahi." Wani irin bol ya yi da ita wadda ya sanadiyar kifuwarta. Tsugunnawa ya yi ya ɗago ta cikin wani irin murya, kauran murya ya ce da ita, "Ba na hana ki saka waɗannan irin kayan a gidan nan ba, kuma uban mai babba ya zo yi min a gida iye?" Riƙon da ya mata ne da yadda yake buɗe mata ido ya hana ta magana. "Ba da ke nake magana ba, munafuka." Sai zaro ido take yi kamar wata maiya, "Wato ke mai taurin kai ko? Ba ki jin magana ko? To yau zan yi maganin rashin jinki a gidan nan, munafuka kawai, maras mutunci." Ya faɗi haka cikin ƙunar rai da zafin rai. "Babbu, kai haƙuri, ba zan sake ba." Maganar da ta yi kenan ta ƙara harzuƙa shi. Tuntuni ya fara ladabtar da ita da lafta mata bel da ke hannun shi. Tun tana ƙoƙarin kaucewa har abin ya gagare ta, da ƙyar ihunta ma yake fita don kukanta ya koma ƙasa ƙasa, muryarta ta dashe. Ihu take ba kaɗan ba, dukanta yake har suka fito falo. Daga ƙarshe ya dagargare bul da ita wadda ya sanadiyar ɗaukewar numfashinta gaba ɗaya ta zube a wurin. Allah sarki. Ɗaukewar numfashinta wadda ya zo daidai da shigowar yayarsa wacce yake bin mai bi mata. Sai ta tsaya tana bin shi da kallo, ganin yadda yake wani huci, idan nan nashi jajirga kuma bel a hannun shi. Mai da kallonta ta yi kan Rumaisan da take kwance kamar babu rai a jikinta. "Subhanallahi, subhanallah, me zan gani yau ne Binta?" Ta faɗi haka cikin rawar murya tana dafe ƙirji tare da durƙusawa kan Rumaisa. Taɓa ta tai tana kiran sunanta amma shiru babu amsa. Kallon shi ta yi ta ga ya juya ya kama hanyar ɗakin shi, da gudu ta isa wajen shi ta kama shi tana jijjiga shi. "Kashe ta kai Kabir, ka kashe ta Kabir, ka kashe ta ka huta. Wannan wani irin rashin imani ne? Me yake damun ka? Ashe abin da ake faɗa mini akan ka gaskiya ne. Me yarinyar nan ta maka da ta cancanci wannan hukunci daga gare ka? Kabir, me yasa baka da imani a rayuwanka?" Tana faɗan haka tana kuka cikin matsanancin kuka. "Sake ni addabinta." Abin da ya ce kenan yana kallon banza a gare ta. Sake baki tai tana kallon shi kamar kuma an mutsine ta. Cikin azama ta ƙara takume kular rigar shi. "Tunda baka da mutunci Kabir, ka kashe 'yar mutane kuma ko damuwa ba kai ba. Sakar mai riga." Ya sake cewa a daƙile. "Ba zan sake ka ba Kabir, ka dake ni ne ma sai in tabbatar da cewar baka da mutunci. Sha sha sha, mahaukaci wawa kawai." Daga hannun shi kamar wadda zai shaƙe ta ko mage ta, sai kuma ya fasa, ya sa hannu ya cire hannunta daga riƙon da ta yi ma wuyar rigar shi. Cike da takaici ta koma goro Maisa da take yashi babu alamun numfashi tare da ita. A guje ta fita daga gidan cikin tsananin tashin hankali, ta je ta tare mai adaidaita har gidan suka shigo. Jin tsayuwar Nafed ne ya sa shi ya ɗago daga ɗakin shi ya leƙo wajen. Yana shigowa falon, suna shigowa tare da mai Nafed cikin falon ɗin. Hannayen shi a harɗe a ƙirjin shi ya tsaya ya kalli abin da za su yi. "Ga ta nan," cewar addabinta. Ta nuna mishi Rumaisa da take kwance a wajen. Biyo bayan mai Nafed ɗin nan ya yi tare da cewar, "Taimaka min Ta yi tare da cewar, "Taimaka min mu ɗaga ta." Dukawa ya yi don taimaka mata. Wani gigitacciyar razananniyar tsawa da aka yi ne ta razanar da shi. "Zan karya ƙazamin hannunka idan ka kuskura ka taɓa mini matata." Ai da sauri mai nafet ɗin nan ya yi waje a 360 yana jinjina rashin imani irin na Kabir. Wai kuma matar shi har yake cewa saboda ba shi da kunya. Haushi da takaici da baƙin ciki ne suka haɗu suka cika zuciyar Addabinta. Ruwan sanyi ta ɗebo ta yayyafa mata, sai da ta ɗauki lokaci sannan tana shafa mata ta farfaɗo. Yana ganin ta farfaɗo ya koma ɗakin shi ya banka ƙofar, zuciyar shi na tafasa. "Addabinta, ki raba ni da gidan nan, babba zai kashe ni." Ta faɗi haka lokacin da take fashewa da matsanancin kuka. "Ya isa, ya isa, ya isa. Ni shiru abin ki Rumaisa, yanzu zan raba ki da gidan nan, za ki bar gidan nan domin wannan ɗan iskan yaro matsiyaci bai san mutunci ba, bare tausayi." Hijabinta ta ɗauko mata, ba su tsaya ɗaukan wani kaya ba, ta ja hannunta suka fice daga gidan. Jin shiru da yayi yawa ne ya sa shi fitowa falon, duk a tunaninsa suna cikin ɗaki ne. Ya fi awa a zaune a falon da sunan kallo yake, amma hankalin shi na gun ɗakin. Hankali ya je ya tsaya a jikin ƙofar bedroom ɗin. Ya jima yana tsaye tsit, ya ji kamar babu mutane a gidan in ba TV da yake karaɗe ba, babu alamun motsin wani a cikin gidan. Da sauri ya yi fiska ya tura ƙofar ya shiga cikin ɗakin cikin dakewa. Ga mamakin shi babu kowa sai wayarta da ke kan gado kusa da filo. A sanye ya sa hannu ya ɗauka ya shiga binciken wayar. Ƙofa ya cire sim card ɗin ya kakkarya tare da faɗin, "Sai in ga ta inda za ku rinƙa communicating, 'yar iska kawai." Fita ya yi waje ya yar da wayan, sannan ya fara duba ko ina a gidan, ya tabbatar bata nan. Hannun shi na dama ya ɗora akan fuskan shi da yatsun shi, da ɗayan hannun kuma ya riƙe ƙugun shi da shi. Wato Addabinta tafiya ta da yarinyar nan ko zan yi maganin ku dukkan ku. Abin da ya faɗa kenan yayin da yake ciza leɓen shi. Cikin sauri ya shige ɗakin shi ya ɗauki kin motar shi ya fita bayan ya kulle ko ina na gida. Ƙofar gidan Addabinta ya fakin ya fuskanci gidan. Fiskan nan nashi a murtuƙe, kana ganin shi ka san nawa mutunci. Sallama ma bai yi ba saboda sanin ba zai yi sallaman ba. Su ma suna nan, daga ciki aka amsa mishi bayan da ya daƙile ya yi sallaman ciki ciki. Su ma ciki ciki ta amsa. Ƙananan yaran Addabinta ne ya samu a gidan, babbar cikinsu wadda bata wuce shekara 11 ba. "Oyoyo Uncle Doctor," yaran suke cewa, suka nufo shi da gudu. Ƙaramin cikinsu wadda yake ɗan kimanin shekara 3 ya ɗaga shi sama ya yi kissing ɗin shi, sannan ya kamo hannun ɗayar mai shekara 5 yana tambayar su ina maminsu. "Sun tafi asibiti," yaran suka haɗa baki wajen faɗa mishi. "Waye ba lafiya?" ya tambaya tare da kallon babbar cikinsu. "Fendo Maisa ce ba lafiya, mami ta kai ta asibiti kuma tana ta kuka," cewar 'yar shekara 5 ɗin. Basarwa ya yi kamar ma bai ji ba ya ce, "Wani asibiti suka je?" "Bata faɗa mana asibitin ba dai, ta ce mana mu zauna mu jira ta, za ta kai Fendon mu asibiti. Ina Umaimatu?" "Tare suka tafi asibitin." Sauƙi yaron ya ce, "Mu'allim, to bari in je in dawo, ku jira ni ko?" Kai kai kawai yaron ya gyaɗa mishi yana tsotsar babban yatsar shi. Federal Medical Center ya fara zuwa, duk zagayen shi dai bai ga alamun su ba. Sannan ya sake fita ya koma Specialist Hospital, nan ma bai gansu ba. To ina suke? Ya tambayi kanshi bayan ya daidaita zaman shi a cikin motarsa. Ya tambayi kanshi. Wayar shi ya ciro dialing ɗin namban Addabinta. Da mamaki take kallon sunan da yake yawo a screen ɗin wayarta. Ko menene ɗan renin hankalin nan zai ce mata yake kiranta? Ta tambayi kanta. Taɓe baki ta ta ɗaga wayar a zuciyarta tare da cewa, "Bari dai in ji kalar rashin kunyar da zai mini yanzu kuma." "Meye kuma?" ta ce mishi tare da yatsina kamar yana kallonta. "Ina kuke?" ya ce mata. "Ban sani ba," ta bashi amsa. Sassauta murya yayi, "Wani asibiti kuke, Addabinta?" "Ba zan faɗa ba sai na ji shaƙa tukunna, ko kuma wawan mari mai sa kalangu ƙara." Sake maimaita tambayar yayi, "Ina kuke?" Ta ce, "Ban sani ba ubana." Ta faɗi haka a gubule. Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, "Ina ce ba dai barin gari kuka yi ba. To I must find you wherever you are."
Tsaki ta yi ta ce, "Kanka ake ji, wawa kawai." Ta kashe wayarta. Bin wayar ya yi da kallo yana tunanin ta ina zai fara. Zai je Gateway kenan, City Clinic ko kuma me, Dr. Aisha Kairan ko kuma Umma. Ƙarshe sai yanke shawaran ya fara zuwa Umma Clinic tukunna. Yana fakin ya hango ‘'yarta babba tana shiga cikin asibitin da flask a hannunta, Umaima. Ya ƙwala mata kira bayan ya fito daga cikin mota. Waige-waige ta fara yi har ta hango shi. Wajen shi ta zo zuwa, shi ma yana tahowa, suka haɗe bakin gate na asibitin. Ganin shi ta yi cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa, ta ce, "Mu je mana." Tana gaba yana binta a baya har suka shige ɗakin da aka kwantar da Rumaisa. Idan shi a kanta har suka isa gurin da take kwance, idanunta biyu, amma jin ƙamshin turaren shi yasa zuciyarta tsinkewa. A take kuma ta fara ta ƙara rufe idonta kamar mai bacci, duk da ba ta da tabbacin shine hakan dai bai sa ta buɗe idonta ba, gudun kada ta gane wa kanta masifa, duk da dai tana son buɗewan. Kallon ta ya tsaya yi na ɗan lokaci, sannan ya nemi guri ya zauna, ya ciro wayar shi ya fara dannawa. Addabinta ta ɗago ta kalle shi yanzu da ledar magani a hannunta da bag na fiye wata. Ta bi shi da kallon mamaki, ta ajiye fiye wata, sannan ta kalle shi, ta ga ko ɗagowa bai ba, balle ma ya nuna ya san tana wajen. Dogon tsaki ta ja, amma gogon ko ya ɗago ya kalle ta. Ta ƙara yin tsaki sannan ta ce, "Me ya kawo ka nan, Kabir?" Ta faɗi haka tana hararen shi kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Lallai kam, Zumuntar Zamani kenan, littafi na ɗaya. Littafin Anti Ruki Maman Abdul Jalal. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To dai kun ji tambayar da ta yi mishi. To ban san me zai yi ba. Mutum da matar shi. To ni ne ɗan Hamza, sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Ci gaba ya yi da danne-dannen shi a waya, ko ɗagowa bai yi ba. "Kabir, tambayar ka nake, me ya kawo ka nan?" Ta faɗi haka a fusace, sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. "Au, kin dawo ne?" Abin da ya ce mata kenan. Shiru ta kamar bata je shi ba. Ganin a kukule take ne ya yi niyyar ƙara kular da ita. "Ina kika je ne kika bar ta ita kaɗai?" Wayyo Allah, takaici ya kashe addabinta. Tasowa ta yi shiru ta ƙyale shi, sai kuma abin ya faskara. Jin zuciyarta take yi tamkar zai fashe yana mata ciwo. Hararan da ta zabga mishi ne ta ce, "Inda ka aike ni na je, mara mutunci, sha sha sha." Murmushinsa mai kyau ya ƙara yi har fararen haƙoran sannan suka fito wadda suke ɗauke da wushirya suka bayyana. "Ya mai jikin?" ya sake cewa tare da kallonta. Banza ta yi da shi kamar bata je shi ba, ta nemi guri ta zauna. Cikin nutsuwa ya miƙe ya iso kusa da Rumaisa, sun kuyowa ya daidai fuskanta har tana jin numfashinsa. Bugawan zuciyarta ne ya ƙaru lokacin da ya kai hannun shi kan wuyanta. Da gangan ya mai da hannun shi daidai inda zuciyarta yake ya taɓa. Shi kanshi sai da ya ji wani irin yanayi yadda ya ji bugunta, yadda take bugawa da sauri-sauri kuma da ƙarfi. Kallon ta ya tsaya yana nazarin ta, tabbas ya gane ba bacci take ba, likimo kawai ta yi, kuma ya sani saboda shi ta yi hakan. Kare mata kallo ya yi tsaf tare da nazarinta, tabbas ya gane ba bacci take ba, likimo ta yi kuma saboda shi ta yi hakan. Tausayinta ne mugun kama shi, ya tuno da dukan da ya mata, kamar zai yi magana sai kuma kawai ya fasa, ya yi shiru can kuma kamar wani abu ya tuna, sai lokacin ya haɗa fuska tare da yin ƙwafa ya koma wajen zaman shi ya ci gaba da daddanna wayar shi. Har aka yi kiran sallar magariba babu wanda ya sake magana a cikin su. Tashi yayi ya fita domin zuwa masallaci. Yana fita Rumaisa ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, sai da addabinta ta kalle ta. "Ya dai?" Addabinta ta tambaya. "Babu komai," ta bata amsa a hankali. Ƙofa addabinta ta yi sannan ta ce, "Wannan fitinannen ne ya zo ya takura miki ko?" Tsaki kawai ta ja. "Ne na rasa gane abin da Kabir ya mai da mu haka. Wallahi har tsoro yake fara bani, yaro kamar wani mai shaye-shaye." Abin da Rumaisa kawai ta iya cewa kenan, domin gani take kamar idan ta tofa wani abu ma zai iya jiyo ta. Sallar magariba suka yi, Rumaisa ta yi saurin komawa gado ta zo ta zauna, ko addu'ar kirki ba ta yi ba. Jin muryar shi ne yana yi mata magana, da alamu waya yake yi, wai da alamu ma waya yake. Da sauri ta koma ta kwanta ta lulluɓe kanta. A haka ya shigo ya zauna, bai gama wayar ba, ya ɗauki lokaci yana wayar kafin ya kashe, ya maida duban shi kan addabinta da take zaune bisa sallaya tana lazumi.
Ita wannan bata yi sallah ba ne ko dai arniya take so ta koma ne? Banza ya addabinta ta yi da shi, kallonta kawai ya yi na ɗan lokaci sannan ya mayar da duban shi kan Rumaisa. Ke, abin da ya ce kenan cikin wani irin kakkausan murya. Jin ta yi shiru ne ya sa shi cewa, idan kika bari na same ki a gunnan, zaki mugun gane kurenki. Ina kiran ki kina shiru, ba bacci kike ba, na sani, munafuka kawai. Ta yi wuf ta tashi tare da murza idanunta. Wallahi na yi sallah fa babbo. Ta faɗi haka muryar ta na rawa cike da tsoro. Yaushe kenan? Ya ce tare da ita fa. Ya kife ta da idanunsa masu razanar da ita nan. Ƙasa ta yi da kanta. Kafin ya shigo, kafin ka shigo na yi sallah, shine kuma har kika kwanta ko addu'a baki ba, tsabar lalaci, ba abin da kika iya sai kwanciya. Addabinta ne ta katse shi da cewa, wai Kabir, lafiyanka kuwa? Kullum sai ka yi mata sallar rashin mutuncinka. Sallar ɗin kai kake mata ko kuma kabarin ku ɗaya ne? Kai me ya hana ka tsayawa kai naka addu'ar? Zaka wani zuwa ka wani cewa wai bata yi addu'a ba. Shiru ta yi ta ƙare mai kallo. Ba fa da ke nake magana ba addabinta, da matata nake magana. Ta ƙare mai nazari sannan ta ce, anya ko Kabir baya shaye-shaye? Katse mata tunanin ta da cewa, ba za ku ci abinci ba ne? Cikinka ko cikinmu? Ta ba shi amsa a daƙile. Ba fa ke ce damuwata ba, Rumaisa ce damuwata. Ina ruwana da cikinki? Idan mijinki ya damu da ke zai zo ya tambaye ki ai. Bata san lokacin da dariya ya so su buce mata ba. Ikon Allah. Ita ko Rumaisa mamaki ne ya cika ta har ma ta fara tunanin anya maganar addabinta ba gaskiya ba ce, ko dai abin yana ya shawo ne yau kam. Satar kallon shi kawai ta yi ta mai da hankalinta wajen windo, ko ma me yake kallo ne shi ma oho. Mijin addabinta ne ya sallama ya shigo. Umaima yarta tana biye da shi a baya, hannunta ɗauke da basket na abinci. Amsa sallamar yayi suka yi dukkansu, sannan Kabir ya tashi cikin fara'a ya miƙa mishi hannu, suka yi musabaha tare da gaisawa cikin mutunta juna. Gun Rumaisa ya juya cikin zoliya ya ce, yau matar dokto a gadon asibiti. Murmushi ta yi ta sun koyar da kanta tana gaishe shi, ya jikin nan nata? Sannan ya juya ga matar shi yana yi mata ya mai jikin. Umaima sa mata abinci ta yi, ya ce yana kallon Umaimar ɗin, zuba mata abincin mana. Zubawa ta yi ta miƙa mata, kamar za ta yi kuka take tura abincin nan, ganin yadda ya kafe ta da idanun shi ne sam ba ta jin daɗin abincin, amma babu yadda ta iya tunda dai dodonta yana wajen. Rabi ta ci ta miƙa wa Umaima filet ɗin. Ƙara abin da ta ji ya ce kenan. Kamar za ta yi kuka ta kalli addabinta da sauri. Addabinta ta zo ta karɓi filet ɗin abincin daga hannunta tana hararen shi. Kawar da kanshi kamar ma bai ga abin da ta yi ba. Maganar mijin addabinta ne ya sa shi juyowa. Duk to ne zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, ya ce tare da miƙa mishi hannu. Mun gode sosai, Allah ya kai ka gida lafiya. Fita yayi, addabinta ta bi shi a baya. Ke, ki bi iyayenki ku tafi. Abin da ya ce wa Umaima kenan. Sumui sumui ta fice daga ɗakin. Tana ficewa daga ɗakin ya ƙara ɗaure fuskan shi tare da cewa, Rumaisa, je ki ɗauki abincin nan ki ƙarisa. Babu yadda ta iya, haka ta ɗauko abincin nan tana turawa a dole kamar za ta dawo da abincin. Tana cikin ci addabinta ta dawo. Fuskan tausayi ta yi tana kallon addabinta. Karɓa addabinta ta sake ta je ta ajiye shi, sai iskancin banza, a cikin mutum za a sa abincin ne ko kuma iya yi. Amma dai addabinta, kin san dai rashin cin abinci yana ƙara kawo ciwo ko kuma wa zai zama mata, waye zai zauna mata a asibiti? Dama wa ya gayyato ka asibitin nan? Kiran ka aka yi ko kuma ce maka aka yi na ce ka zo ka taya ne zaman jinya? Wannan kuma haƙƙinta ne na sunna bata. Allah, ashe dama ka san da wani haƙƙi. Ta faɗi haka tana kallon shi a sheƙe. Tashi ya zo ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Ko kaɗan ba su yi tsammanin zai dawo ba, amma ga mamakin su sai gashi nan ya dawo misalin ƙarfe 10 na dare. Babu wanda ya kula shi a cikin su. Tsabar rainin wayo irin nashi cewa ya, addabinta, baki tafi gida ba dama? Ina ta sauri ne fa nace kar na ɓata miki lokaci na barke kina ta zaman jira na, baki tafi gida ba. Cikin takaici ta ce, to ka zo ka kore ni mana, tun da dama kai ka kawo ni. Ai ban san wani fitina ne ya dawo da kai ba, fitinannen yaro kawai. Zaman shi yayi ba tare da ya tanka mata ba, dama burin shi kawai ya sa ta magana ne kuma ta yi hankalin shi ya kwanta. A taƙaice dai a ranar tare suka kwana a asibiti. Duk zagin da addabinta take mishi yana yi, yana ji kamar bai ji ta ba, haka ya ƙyale ta. Asuban fari ya fice daga asibitin ya tafi.
Ba su sake ganin shi ba sai ƙarfe 11 na safe ya shigo sanye da lab coat a jikin shi, ga dukkan alamu daga wajen aikin shi yake. Sai da ya fara shiga gurin doctor ya iso wajen su. Bacci ya samu Rumaisa take, ita kuma addabinta a zaune take da Ƙur'ani a hannunta ɗan ƙarami tana karatu. Gaisuwa yayi da gaisawa yayi da mayar da abin da ya gani kwance a gadon inda Rumaisa take, ya mata ya jiki. Ga dukkan alamu ba a jima ba da kawo gurin ba. Sai da ya ji ta kai aya sannan ya gaishe ta. Hararen shi ta yi ta ɗauke kai za ta ci gaba da karatu. Ta je yana cewa, gaba ɗaya babu kyau kuma kun sani. Nan ma kuma littafi mai tsarki ne a hannunki na ga kike karantawa. Jikinta ne ya yi sanyi sannan ta basar ta ce, ka kiyaye ni fa Kabir, ni fa ba abokiyar wasar ka bace, ka sani fa. Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, na ma fi ki sanin haka ai, yanzu dai an sallame ku, ki fakin ɗin komai mu tafi gida. Ina za mu tafi? Ta jefo mishi tambayar. Ina ya kamata mu je? Ya mayar mata da ansa, gidan Abba, Abba babba za mu je, can za ka kai mu domin can Rumaisa za ta koma. Mu ga ta ƙaryar rashin kunya. Nuna ta yayi da ɗan yatsa, kina nufin sai kuma? Yayi shiru ya canja maganar ɗin. Ita kuma da full confidence ɗinsa ta ce, can za ka kai mu domin can za ta koma da zamanta, don a gidanka kwananta bai ƙare ba ma za ka iya kashe mu, za ka iya kashe ta, ba za ka kai, za ka iya kashe ta, in kuma ba za ka kai mu ba na kira baban Khalifa ya zo ya kai mu. Murmushin mugunta ya domin ya gama tsara abin da zai ce, to sai kawai ke saurayi ki gama fakin na kai ku, kada ku ɓata min lokaci. Zuciya ɗaya ta juya ta kama haɗa kayansu. Sanda ya yi waje a hankali ya ɗaga Rumaisa da ke bacci tana nan a kwance, a hankali ya fitar da ita har ya fice daga ɗakin. Cikin mafarki take ji an ɗaga ta, sai ta ji kamar za ta faɗo. A firgice ta farka, ganin ta riƙe a hannun shi kamar wata jinjira ne yasa ta zaro ido tana kallon shi. Haɗa rai yayi ya sauke ta tare da balla mata wani uban harara ya ce, to mu je ko? Gumtai da bakinta ta bi shi har suka isa wajen motar shi. Shi ya buɗe mata motar ta shiga, sannan shi ma ya shiga suka yi gaba. Addabinta na gama fakin ta juyo tana kira Rumaisa, tashi mu tafi an sallame mu. Wayan ta gani babu kowa a kan gadon. Maisa ta kira ta da ƙarfi. Matar da take kusa da ita ta buɗe ido da sauri ta yi waje. Aikuwa sai ta ga Kabir ya ja motar shi a guje, bin gurin ta yi da kallo kafin daga bisani ta mai da kallon ta sama tana kallon yadda hadari ya ɗauro. Komawa ta yi cikin da sauri kafin ta gama haɗa komai ruwa ya sauko. Mijinta ta kira ya zo ya mai da ita gida. Rumaisa kam kirjinta sai dukan uku uku yake, ta rasa ta cewa. Ganin ya iso ƙofar gidansu ne yasa ta fashewa da kuka. Kallon ta ya cike da mamaki, kukan me kike yi? Idan baki rufe min baki ba anan sai na yi miki shegen duka. Ki kuka mai dalili. Shashancin banza. Tana fita ya ɗaure fuska tare da cewa, ki je ki ɗauki abinci ki ƙarisa. Wai mu je ki ci abinci. Idan baki rufe min baki ba sai na daka ki kin yi mai dalili. Tunda suka shiga cikin gidan nan take ta fatan ya fita, ita ma ta samu ta fice daga gidan. Ɗakin ta ta shige bini bini za ta leƙa ta gan shi yana zaune a falo. Sanyi da ni'imar ruwan saman da ake zabgawa ne yasa bacci mai nauyi kuma mai daɗi ya kwashe ta ba tare da ta sani ba. Kiran sallan azahar ne ya tashe ta daga bacci. Toilet kawai ta shiga ta ɗauro alwala ta shimfiɗa sallaya. Idan ta ya sauko akan wani leda na kan dressing mirror ta. Buɗewa ta yi kawai sai ta ga take away ne da drinks a ciki mai kyau. Tana ci tana kaɗa kai sai da ta yi sallah sannan ta ɗauki abincin da ta rage ta ci sauran nan. Mamakin baccin da ta yi take ita dai da take fakon shi ya fita ita ma ta samu ta fita, amma har ya je siyo abinci bata sani ba. Leƙawa ta yi kuma ta hango shi a zaune da remote a hannun shi yana canza channel ɗin TV. A hankali ta koma ta zauna a tsakiyar ɗakin ta zabga uban tagumi. Can kamar an mutsune ta ta tashi ta fara neman wayanta har ta gaji da nema. Ta koma ta zauna tana tunanin inda ta jefar da wayarta. Har dare bata samu ta fice daga ɗaki ba. Ƙarshe dai haƙura ta yi wanka ta kwanta tana tunanin makomar rayuwarta har bacci ya awon gaba da ita.
Washe gari da safe, bayan ta yi sallah tana kwance akan sallaya, ta ji ya turo ƙofar ya shigo. Da sauri ta tashi tana mutsuke ido. "Ina kwana, babbo?" "Lafiya." Abin da ya ce da ita kenan a taƙaice. Ya ci gaba da cewa, "Ba sai na tambaye ki a jiki ba, saboda na san kin warke. So don haka ina so ki fara zama normal, za ki fara dutinki kamar yadda kika saba. Kar ki ga jiya na saya miki abinci kin ce, ki yi tsammani yau ma hakan za ta kasance. To san ba zai yiwu ba, ba zan yi wahala ba. Gwara ki tashi ki yi abin da kika san ya dace da ke." Yana gama faɗar hakan ya fice daga ɗakin. Kuka ta fara fashewa da shi tare da faɗin, "Na shiga uku na, babbu yana so ya yi ajali na." Tunowa ta yi da inda take da inda yake, ya sake dawowa same ta bata fara aiki ba. In har bata fara ba, wuya za ta matuƙar sha. Hakan ne ya sa ta tashi ta shige toilet, ta fara wanke komai, ta fara wanke fuskanta, sannan ta fito ta fara aikin gida kamar yadda ta saba, share ko ina da gyarawa da mopping da ɗakin shi da nata da wankin komai. Sannan ta koma kicin, nan ma ta gyara ko ina kafin ta ɗora abincin da za ta karya da shi. Duk gajiyar da ta yi nan, gashi tana jin jikinta a gajiye, ba ta jin wani ƙarfi. Haka ta fito ta share har compound ɗin gidan. Girkinta ta ƙarisa, ta juya duka a food flask, ta nufi ɗakin shi dan ta san ko ta zuba mishi ma ba ci zai yi ba. Za ta shige ɗakinta ta tsinkayo sallamar addabinta. Da sauri ta dawo da baya, fuskanta ɗauke da fara'a zuwa wurin fal da farin ciki, ta yi mata sannu da zuwa. A falo suka zauna. Bayan sun gaisa take tambayar ta Kabir, ta ce ya fita. "Ba abin da ya miki ko?" "Babu komai, addabinta. Kai, ni jiya Kabir ya bani mamaki. Daga ina daga wai tattara kaya kawai na juyo na ga dukan ku biyu ba kwana." Sai kawai ta waiga ta kalli ƙofar kamar mai tsoron kada wani ya ji ta, ta ce, "Nema addabinta, farkawa kawai ne na ganni a hannun mutum, ni na ɗauka mafarki nake ma." Dariya addabinta ta yi, sannan ta ce, "Amma dai Kabir ɗan duniya ne. Sai da fa na kira baban Khalifa ya zo ya mai da ni gida. Barka dai, bai miki komai ba aiko?" Abinda ta ce kenan. Ta ƙara da cewa, "Addabinta, ga abinci." Zaro ido addabinta ta yi, "Ba sai ba dai yanzu nan kika yi breakfast ba? Wai tsaya ma mana, me kika girka abincin da kanki, ke da aka sallamo ki jiya jiya daga asibiti?" Ta ɗan zaro ido, "To ya zan yi, addabinta?" Gyaɗa kai kawai ta yi. Al'amarin Kabir ya ta'azzara, babu tausayi a lamarin shi. Lallai dole a ɗauki mataki, dole manya su ji maganan nan. Ke idan an tambaye ki dalilin abin da yake miki, cewa kike baki sani ba. Shi kuma idan an tambaye shi sai ya rena mutane hankali. To abin ni ya ishe ni haka. Dole manya su sa baki, idan abin ya gagara a raba ku shine kaɗai. Har ta gama babatunta dai Rumaisa bata ce mata komai ba. Cin abincin da take a tsanake. Addabinta ce ta yi mata girkin rana, ta ce ta kwanta ta huta. Sai da ta yi wanka sannan da ruwa mai ɗumi sosai ta kwanta baccinta. Haka rayuwanta ta ci gaba da tafiya. Rumaisa dai ta sha matuƙar wuya, ga ayyukan gida, ga hararanta da Kabir yake yi kullum, cikin gaya mata baƙaƙen maganganu yake, ba ta da sukuni in dai yana gida. Gashi kuma sai ya fita, sai ya fita ya barta ita kaɗai a gidan. Yanzu har ta riga ta saba, kasancewar shi doctor ne, a ba koyaushe yake kwana a gida ba. Tun tana jin tsoro har ya zamana ta saba da kwana ita kaɗai a cikin gidan. Kasancewar yau ranar Asabar ce, babu inda zai je, yana gida kamar yadda ya saba duk ƙarshen sati, sai dai in emergency ne ya taso mishi. Wucewa ta zo yi ba tare da sasan ya fito falo ba. Tirikota ne a jikinta fari da wata 'yar ƙaramar riga baƙa. Tafiya take cikin nutsuwa za ta shige kicin, sai da ta iso tsakiyar falon ta ji ya ce, "Wani ke?" Wani irin razana da ta yi har sai da ta kusa sashi dariya. Da hannu ya mata alama ta zo gurin shi. A tsorace ta zo ta tsugunna daga gefe ta ce, "Gani babbo." "Matso." Abin da ya ce mata kenan. Matsowa ta yi kusa da shi, a ranta tana addu'a Allah ya kare ta daga sharrin shi. Kamo rigar ta yayi ya ja ya sake ya fattu mata a jiki, yana bin dukkanin ilahirin jikinta da kallo. Kasancewar rigar roba ce, ta kowane wuri ta kama ta, jikinta ta lafe. A lalace a kasalance ce, "Yaushe zaki fara jin magana ne, Rumaisa? Ba na hana ki sa irin waɗannan kayan a gidan nan ba." Kallon shi ta yi yadda yake mata magana a sanye. Suna haɗa ido ya limshe idanun shi ba tare da ya buɗe su ba ya ce, "Tashi ki bar wajen nan." Still dai a sanye ya yi magana. Tashi ta yi tana hamdala a zuciyarta bai mata komai ba. Za ta shige ɗaki ta ji ya ce, "Dawo ki ci gaba da aikinki." "Ikon Allah," abin da ta ce kenan a ranta. Wucewa ta zo ta yi, ya bi ta da kallo har sai da ta shige kicin, sannan ya ɗauke kai ya sauke wani ajiyar zuciya. Har sai da ta gama ayyukanta ta wuce ta koma ɗakinta ya zauna. Yana zaune a gun dai bai tashi ba.
Wayar shi ta yi ƙara, ya ɗauka ya duba, ya ga addabinta take kiran shi. Kabir, yanzu abin nan naka har ya kai ga babban Kamis ma ya san abin da kake wa Rumaisa. To ka shirya amsa tambayoyi, domin ya kai ƙaranka wajen Abba Babba. Yanzu haka ya ce ka zo kai da Rumaisa, da alama zaman Rumaisa ya ƙare a gidanka, ita ma kuma za ta huta. Bai ce mata komai bai kashewar yana mai da numfashi a fili ya ce, Babba Kamis ya kai ƙara ta gun Abba Babba, lallai ya kira wa kan shi ruwa. To fa wai ma me ke faruwa ne a wannan labari? Ni fa ɗan Hamza za ku ga labari na ta tafiya, amma ni dai ban san me ke faruwa ba. Don haka zan iya cewa mu je zuwa a cikin littafin Zumuntar Zamani don jin yadda za ta kasance. Za ku ga dai ina ta suburbuɗo muku labarai ba tare da mun san me ke faruwa har Rumaisa take wahala haka ba. Don haka nake cewa Allah ya sa damu da alkai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Na gode da addu'o'inku gare ni. Allah ya bar ƙauna. A ci gaba da labarinmu na littafin Zumuntar Zamani kuwa, fitowarta kenan daga wanka, tana tsane gashin kanta da ta wanke da ɗan ƙaramin tawul a jikin. Ya kwala mata kira, amsawa ta yi tare da ajiye ƙaramin tawul ɗin da ke hannunta. Fitowa ta yi da sauri har tawul ɗin jikinta na neman faɗuwa, riƙewa ta yi tana gyara zaman shi a jikinta har ta iso ta durƙusa a gaban shi. Gani babbo, abinda ta ce kenan tana raba ido. Gaba ɗaya ya tsorata da kiran da ta tsorata da kiran da yake mata. Kallonta ya na ɗan lokaci daga sama har ƙasa, haɗe wani busasshen yawo ya yi wadda ya kusan sa shi ƙwarewa, sannan ya kawar da kanshi gefe guda. Ki je ki shirya, yanzun nan za mu je gidan Abba Babba. Saura kuma ki yi banzan diresin ɗin da kika saba, kar kuma ki ɓata mini lokaci. Da sauri ta tashi ta yi hanyar ɗakinta, nan ma kallo ya bi ta da shi yana tunani a ran shi, anya ba da gangar Rumaisa take zuwa gunshi da irin waɗannan shigan ba? Kawar da tunanin nan ya gyara zama yana tunanin yadda za ta kaya a gidan Abba Babba. Har sai da ta fito ya zauna a gurin, yana zaune a gun. Ƙare mata kallo yayi, sanye take da riga da siket na atamfa mai kyau. Kayan nan sun mata kyau sosai, ɗinkin nan ya zauna a jikinta ɗas, sai gyale kalan kayan nan da ta sa da takalminta mai tsayi kalan gyalen ɗin. Sai da ta iso ta ce, babba na shirya, kamar wadda aka tashe shi a mafarki ya kalle ta, sai kuma ya balla mata harara, wuce ki je ki cire gyalen nan, ke ba za ki lulluɓi mai mutunci ba. Da sauri ta koma ɗaki, kallon ta kawai, kallon kanta ta yi a madubi, ta taɓe baki, me aibin wannan gyalen? Ita dai bata gani ba. After all, mota ma za ta shiga, sai ido kawai, haba dan Allah. Sa ido ne kawai irin nashi. A hankali ta faɗi haka kamar mai raɗa. A cikin manyan hijabin da ya saya mata nan ne ta ɗauko wadda ya dace da kayan jikinta ta saka ta fito. Tafiya suke yi irin na kurame, babu mai yi wa wani magana daga cikinsu, sai dai ita kanta ta saci kallon shi, ganin yadda ya haɗa rai ne kamar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa. Ba zato kawai sai ta ji ya kamo yatsunta yana murzawa a hankali. Kallon shi ta yi ta ga hankalin shi na gun tuƙin da yake. Maisa, ta ji ya kira ta. Wani abu ne ta ji ya matso ya jawo ta jiki, wadda hakan ya sa ta kasa fassara menene. Dan rabon da ta ji ya kira ta a hankali cikin nutsuwa har ta manta. Sun kayo shi kawai ta yana cewa, ina fata dai baki manta da alƙawarin da kika taɓa ɗauka min a asibiti ba. Dama na sanar da ke akwai lokacin da zan buƙace ki fiye da komai, kuma da alƙawarin da kika ɗauka min zaki feɗe shi da kanki. Numfashi ya ja ya sauke ya ci gaba da cewa, lokaci yayi a halin yanzu, so nake a yau ɗin nan ki faɗi maganar a gaban kowa. Zaki iya? Ta ji ya jefo mata tambaya. Wani irin juyawa ta yi cikin wani irin yanayi. Tuntuni ta ji hanjin cikinta sun fara yamutsa a hankali, hankalinta ya mugun tashi. No wonder abin da yake mata nan lallai akwai ta. Yake mata magana cikin taushin murya, ashe da manufa. Ba za ki iya ba kenan? Abin da ta ja ce, oho, ruwanki da ki faɗa da kar ki faɗa, uwar ubansu ɗaya a gare ni. Ke ce a cikin wahala, ni ko me za a yi min ba zan taɓa sake ki ba. Amma fa ki sani sai na yi abin da baki tsammani ba, sai na yi miki abin da baki zato ba. Samun kwanciyar hankalinki ki fito ki faɗa musu, idan kuma kin ki, ke ce a wahale. A daidai nan ne ya sake ya Ya sake hannunta ya nemi wajen fakin ya fito. Kallonta ya kuma yi ya ce, "Kin ji dai abin da na ce miki." Ya yi gaba abinsa. Ita kuwa gaba ɗaya ta shiga ruɗani, ta rasa ta inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Yanzu ba ta da wani burin da ya wuce ta ganta cikin toilet. Lallai kam abin ya zo. Ƙofa kawai suka shiga cikin gidan, cike yake da ‘yan uwa maza da mata. Wani irin ƙulululu abin da ta ji cikinta ya sake yi kenan. Saboda haka duk sannu da zuwansu da ake, sannu da zuwa da ake musu, babu wanda ya kula. Buta ta ara ta hanyar toilet. To fa, idan muka koma baya kaɗan, wato tuna baya, kada ku manta familin Alhaji Abubakar Manga, wadda aka fi sani da Alhaji Buba Manga, babban family ne wadda Allah ya azurta shi da yara da jikoki bila adadin masu yawa. Baƙi ne, ba baƙi har can ba, dogon bafulatani ne mai kyau, mai cikar haiba da zati. Mutumin kirki ne, ya san darajar ɗan adam kuma ya iya zama da mutane. Sana'ar shi noma ne da kiwo na dabbobi, most especially shanukai. Matan shi huɗu, yaran shi kuwa da ya haifa maza da mata sun kai 27. A cikinsu kuwa wasu sun rasu. Cikin waɗanda suka rasu mutum uku ne. Ya tsaya tsayin daka wajen ganin ‘ya'yan shi sun yi matuƙar karatu, both sides, Arabic da Boko. Ƙaramin ɗan shi yana da shekara 12 Allah ya mishi rasuwa, wan babban familin ɗin kenan. Wannan familin sun tashi cikin kulawa. Yayin da babba ya rasu, sun ga tashin hankali domin sun yi babban rashi, ba familin su ba kaɗai, kai har ta da mutane maƙwabta na 'yan unguwa da sauran jama'ar da suke hulɗa tare da su. Rasuwar shi bai canza komai ba na zaman lafiyar da ake a gidan, sai ma ƙara haɗin kai da yaran su kai. Suka rungume iyayensu da junansu babu bambanci. Akwai haɗin kai sosai a cikin familin, dan Alhaji Manga bai yarda da raba kan yaran shi ba. Yawancinsu sun taso ne da son harkan kasuwanci, sun taso da ƙaunar junansu. Haka yasa lokacin da suka gama suka girma suka fara hayayyafa, idan ba farin sani kai musu ba, ba za ka iya bambance wannan ɗan waye daga cikin matan ba. Rankatakaf yaran yawancinsu kamannin Alhaji Manga suka ɗauka, shi yasa ma suke kama sosai da juna. Kamannin ma har ma yaransu da suke haifa haka ne. Kowane ɗa a familin ɗin yana da ‘yancin ya zauna a duk gidan da ya ga dama. Asalinsu mutanen Jalingo ne a jihar Taraba State, musamman ya sayi fili a unguwanni mabambanta ya raba wa yaran shi kafin ya rasu. Yakan ɗauki fili ya ba wa yara biyu waɗanda ba su haɗa uwa ɗaya ba, kuma duk gudun kada zumunci ya lalace yake haka. Cikin yaran shi mata akwai waɗanda suka yi aure a cikin garin Jalingo, akwai waɗanda kuma suke a maƙwabtan Jalingo. Kamar mahaifiyar Rumaisa kenan, wacce aure ya kai ta jihar Jigawa State. A can ne ta haifi yaranta takwas, wadda ya kasance Rumaisa ce ‘yarta ta biyar. Tun tana ‘ya ƙarama yarinyar mamanta wacce suke kira da Anti Hafsat, wacce ke aure a Abuja, ta ɗauke ta da riƙo. Da fari dai suna zama na lafiya, zama mai daɗi, sai daga baya ne wata ƙawar Anti Hafsat ta fara bata shawara ta mayar da ita gun uwarta. Idan ba haka ba, tana ji tana gani za ta riƙe ta ta girma, mijinta zai ce yana son ta. Don Rumaisa irin yaran nan ne waɗanda tun suna ƙanana za ka ga tana da cikar halitta. Ita kuma Anti Hafsat ta nemi shawarar ƙawarta ne akan idan ta aiki Rumaisa gun mai gidanta, mijinta yana faɗa mata akan yana cewa tana ba wa 'yar mutane wahala, shine kuma ta kawar da ita ta fara ziga ta wannan ƙaurata ta. Wasa-wasa dai zuga ya shige Anti Hafsat ta zo garin Jalingo da Rumaisa akan za ta maida ita gun mahaifiyarta kafin ta koma Abuja. Jin haka kuma kawun Rumaisa, wadda take kira da Kawu Kamis, ƙanin mamanta wadda suka haɗa uba amma uwa daban-daban, sai ya ce ta bar mishi ita zai riƙe ta, dan shi ba shi da ‘ya mace, yaran shi duk maza ne. Mafari kenan na zaman Rumaisa a gidan Kawu Kamis. Takaitacce, ba ƙaramin shagwaɓa ta Kawu Kamis ya yi ba, duk wani abin da ya gani na yara yana saya mata. Gatan da yake mata ne ko yaran da ya haifa baya yi musu. Sai da matar shi ta da gaske ya barta take zuwa makarantar Islamiyya da ta allo, a cewar shi wai ana duka sosai. Duk ranar da ta nuna ba ta son zuwa ko cewa zai a barta ta yi zamanta, babu dole. Ya shagwaɓa ta sosai, shi yake kai ta makaranta kuma yake ɗauko ta, saɓanin yaran shi wadda direba yake kai su.
Ko kaɗan a rayuwar shi baya son ɓacin ranta, shi yasa yawanci tare da ita yake fita. Maganar ayyukan gida kuwa babu su, dan ya kasa ya tsare, shi yasa ma har ta girma ko tafasa ruwan shayi bata iya ba. Ta fannin sutura kuma sai dai idan ita ta ce bai mata ba. Musamman yake kai ta har boutique mai kyau nashi ta zaɓi irin suturan da take so. Kayan ƙwalama kuma babu irin wanda bata sani ba. Kowa gani yake dan ba shi da ya mace ne shi yasa yake mata irin wannan gata haka. Amma abin mamaki, ko da Allah ya ba matar shi haihuwar ya mace, bata samu gatan da Rumaisa ta samu ba. Dalilin da yasa matar shi ta fara jin haushi Rumaisa kenan, amma sai dai a zuciyarta bata isa ta nuna ba, saboda ƴan uwanta sun zuga ta ne ta ɗauki mataki, abin ya gagara, domin kawu Kamis irin mutanen nan ne masu zafin tsiya, amma fa banda akan Rumaisa. Idan ka ga wa Rumaisa faɗa, to fa ya ganta da wani namiji ne, ko da kuwa a cikin family members ne. Bata yi nisa sosai a karatun Arabiya ba ya hana ta zuwa wai ana dukanta. Shi da kanshi yake koya mata karatu na boko ma haka, ba wani damunta yayi ba. Mutum ɗaya ne yake saka ta ta yi karatu. Ko ta ƙi ko ta so, shine Kabir, wadda ƙannen shi suke kiran shi da Babbo. Kabir ɗan kawunta ne wadda suke nebo da gidan kawu Kamis. Kabir ya ɗauko zafin rai a wurin kawu Kamis ne. Yawanci idan ya zo daga makaranta a gidan kawu Kamis yake sauka. Kabir shine second born a gidansu, shi yake bin addabinta. Tun tasowarsu da addabinta haka suke kullum cikin faɗa, a cewar shi ta cika sa ido, ita kuma ta ce yana raina ta. Sosai Kabir ke matsa mata akan karatu, tun ba ta sa hankali ba har ta sa hankali, tun ba ta fara ganewa ba har ta fara ganewa. A Maiduguri yake karatun shi. Duk lokacin da ya samu hoto ya dawo, to Rumaisa ta san dole sai ta, idan dai har yana nan, dole Rumaisa za ta nutsu ta yi karatu. Shi yake kiranta Baby Maisa, har saura ma suka bi bakin shi suke kiranta Maisa. Har kawu ma ya kiranta yake Maisan kawu yake ce mata. Ganin irin shakuwar da ta shiga tsakanin Kabir da Rumaisa ne sa kawu ya fara sa musu ido, har ma ya fara kiran shi yana nuna mishi shi fa baya so. Maisa tana SS2, kawu ya mata registration ta rubuta SSCE ɗinta, ya zamanto babu abin da take sai bacci ya dawo kawai. Ko kula matar gidan ba ta yi, tsakanin su da ita dai gaisuwa ce kawai, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Lokacin da Kabir ya kammala komai na karatun shi ya dawo gida, ya ci gaba da zaman gida a gidan kawu Kamis. Lura yayi da bata damu da ta shiga dangi ba, sai ya fara sa ta ziyara. Ba ta so haka yake sa ta ziyara, har ya sa ta a gaba za su ziyarci 'yan uwa. Yawanci gidan addabinta yake kai ta ta yi kitso, yana zaune za ta yi mata kitso su yi faɗan su na fama su shirya. Ita kuwa Rumaisa dariya abin yake bata. Lokacin da kawu ya fahimci yawan fitar su da Kabir ya yi yawa sosai, ya nuna ɓacin ran shi. Duk yadda ta so kin fita da Kabir ba za ta iya ba, domin shi ma bata so ta ɓata mishi rai. Fahimtar hakan ne yasa kawu ya tsiri fita da ita duk inda ya ga dama, kuwa yanzu ta riga ta girma ba kamar da ba. Kabir bai so haka ba, amma babu yadda ya iya. Matar shi ma ta yi iya ƙoƙarinta har ta gaji ta zuba wa sarautar Allah ido. Ba sa samun isasshen lokaci, amma hakan baya hana Kabir samun lokaci su ɗan zauna. Kullum cikin yawon sayan kayan ƙwalama da maƙulashe suke, su ne Senate Plaza, Ni'ima Cool da dai sauran wurare da sauransu. Yayun shi ne suka ga abin nan yayi yawa, suka kira shi suka mishi magana, sannan aka ya rage yawan fita da ita. A hankali soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Kabir da Rumaisa. Soyayya suke sosai, suka shaƙu da junansu, tsaftatacciyar soyayya suke gudanarwa. Tun kawo bai fahimta ba har ya gane, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba da ya fahimci soyayyarsu ta yi nisa sosai. Duk yanda ya so ya raba su abin ya gagara, saboda haka sai ya fara kuntatawa Rumaisa, kullum cikin zarginta yake, wani lokaci har da duka yake mata. Da aka tambaye shi abin da ya shiga tsakaninsu da 'yar lelen shi, cewa ya tana yawan kula 'yan iskan samari, kuma idan ya ƙyale ta lalata ta za su yi kawai, domin ba aurenta za su yi ba. Ita ma matar shi da yaran shi mamaki abin ya shiga basu, amma fa matar ta ji daɗin yadda al'amarin ne ya juye wa Rumaisa, dan gani take ta takura wa rayuwarta da ta 'ya'yanta. Hana ta fita ko ina yayi, sannan idan ya fita shi ma baya jimawa yake dawowa gida. Ya hana kanshi sukuni.
Ƙarshe dai ganin raba Rumaisa da Kabir ya gagara, sai je gurin mahaifin Kabir ya ce mishi ya zo ya sanar da shi ne muddin aka ga Rumaisa ta lalace, to Kabir ne ya lalata ta. Shi kam ya yi iya ƙoƙarin shi, abin ya gagare shi, don haka baban Kabir ma ya jawa Kabir kunne akan Rumaisa, don shi san bai yarda da tsakanin su ba. Allah sarki, wannan shafin naki ne Rahama Ramati. Na sadaukar da shi a gare ki. Tashin hankali sosai baban Kabir ya shiga da ya ji wannan bayani, ya nuna ɓacin ran shi, ya kira Kabir ya nuna mishi ɓacin rai akan tarayyarsu da Rumaisa, har ya ce mishi wai shi da ya kamata a ce ya kula da ita ne ya hana ta kula samari, amma shi yake ƙoƙarin lalata mata rayuwa, to duk abin da ya bullo ya yi kuka da kanshi. Ɓacin ran Kabir ya shiga ba kaɗan ba, mara misaltuwa, don ya san tabbas aikin kawu ne wadda kuma su suke kira da babba. Daga nan ne suka shiga 'yar tsama da babban nan nashi, ƙarshe dai sai ya zama na zaman gidan nashi ba mai yiwuwa ba ne a gare shi, ya tattara koma gidansu. Haka kuwa aka yi, ya haiwa kawu daɗi domin a cewar shi ya huta da ganin abin takaici. Rumaisa ko bata ji daɗin hakan ba, amma babu yanda ta iya. Da ta tambaye shi dalilin barin gidan, sai ya ce mata haka kawai, yanzu ita kawai yake take yawan shiga gidan su Kabir. Duk yanda baban Kabir ya sa hankali a kansu da fahimtar irin alaƙar da ke tsakaninsu, bai ga wani abu a ciki ba. Ƙarshe dai sai bi su da addu'an Allah ya kare, ya kuma kira su dukan su ya musu nasiha. Da kawu ya gane yawan shiga gidan su Kabir da take yi nan ne ma ya sa mata kahon zuƙa. Ba su samu sukuni ba sai da Kabir ya samu aiki a specialist hospital a matsayin Dr. Zanar. Zuwa aikin da yake ne yasa ko babu komai koyaushe ba koyaushe suke haɗuwa ba. Wani abin mamaki shine yanzu duk gatan da kawu ke wa Rumaisa baya hana ta yunkurin guduwa daga gidan. Sau biyu yana kama ta tana shirin guduwa, hankalin shi yayi bala'in tashi. Ƙarshe sai ya kira mitin ya sanar da ƴan uwan shi halin da ake ciki, har sai musu ya shi yana tunanin wani ne yake hure mata kunne ko kuma yawon banza take so ta koya ne sai Allah. Da aka tambaye ta cewa ta ita gidan take so ta bari, ta gaji da gidan. Cikin tashin hankali ya fara kumfar baki yana cewa dan ta ga yana takura mata, yana hana ta tsayuwa da samari, shi yasa take so ta bar gidan. Da ƙyar aka lallaba ta ta zauna bayan dogon nasiha da ta sha a gun iyayen nan nata. Daga nan kuwa wata sabuwar kulawa ta fara samu daga wajen kawu, kullum cikin rarrashinta yake, komai nata daban ne a gidan. Ya zamana ko abincin da za a dafa sai wadda ta zaɓa tukunna. Hankalin matar kawu ya tashi sosai da ta je ta faɗa wa iyayenta. Kiran shi suka yi suka mishi magana akan hakan. Da ya dawo gida ko sai da ta gwammace ma da bata kai ƙaran shi sosai ba, sai ya ci gaba da mata rashin mutunci har ƙaurace mata ya a shimfiɗa na tsawon sati 2. Gaba ɗaya gidan sai ya zamana babu daɗi, yaran gidan har a halin su ma haka ba su jin daɗi, sun ji mugun haushin Rumaisa ba kaɗan ba, don a cewar su ita ta haddasa duk wannan fitina da take tasowa a gidan. Tun da dai a halin da yanzu da kawu da yaran sane da ya haifa da ba haka ba. Domin yaran shi har sun fara zaginta. Ranar da Kabir ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwar shi ita ce ranar da ya sa mata suna da baƙar rana. Wata ranar Talata ce, tun da Kabir ya tashi yake jin jikin shi babu daɗi sakamakon mafarki da ya da daddare wadda ya gagara gane kan mafarkin nan, sai kuma faduwar gaba da yake damun shi. Da ƙyar ya tashi ya tafi wajen aikin shi. Ko da ya je ma kasa sukuni ya yi, aikin ma gaba ɗaya gagarar shi ya ji yake yi jikin shi gaba ɗaya a mace. Fitowa ya daga asibiti yana dawowa gida, gidan kawun shi ya fara shiga, ya tambayi labarin Maisa, aka ce mishi yanzu suka fita da kawu Kamis. Gidansu ya shiga, nan kuwa maman shi ne ta ce mishi ɗazu Rumaisa ta shigo bata same shi ba. Ɗakin shi ya shiga ya zauna, ya rasa gane abin da ke damun shi. Alwala ya je ya ɗauro ya yi nafila tare da addu'a kafin ya kwanta. Ya kama hanyar komawa asibiti yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda faɗuwar gaban da ta dame shi, yana fakin ya fito ya nufi hanyar ofis ɗin shi. Hankalin shi ya gagara kwanciya ganin yadda mutane suka taru a emergency unit, ga dukkan alamu accident aka samu. Har jiya kamar ba zai wuce saboda in wannan ne sun saba gani, amma wani abin mamaki sai wucewan ta gagare shi. Gurin mutanen nan ya kutsa, gani yayi ana ɗaga wata wadda da alama su ma ta ga jini na zuba yana bin jikinta. Dubawa da zai sai ganin Rumaisa sai a sume.
Subhanallahi, abin da ya faɗa da ƙarfi kenan. Cike da razana ya kurma ihu ya karɓe ta, bai damu da sauran da suke ƙoƙarin ɗauka da ake ƙoƙarin ɗauka a gun ba. Hankalin shi a tashe shi ga ita kaɗai ya fara bata taimakon gaggawa. Ba wani ciwo ta ji sosai ba, goshinta ne ya fashe sai hannayenta da suka ƙwarzane. Amma abin da ya ba su mamaki shine jinin da ke zuba a jikinta ba ƙaƙƙautawa. Kabir ne ya shiga duba ta da kanshi, domin tun ɗazu tsaye yake yana kallon su ba tare da ya sa musu hannu ba. Ƙarshe sai yanke shawaran yi mata scanning domin ganin abin da ya sa mata zubar jini. Abin da ya gani ne ya yi bala'in tayar mishi da hankali, har tunanin shi ya mugun shuɗewa na wucin gadi. Lallai kan akwai ta. To fa masu sauraro, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zumuntar Zamani, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutawa daga Antiroki Maman Abdul Jalal. Me kuke tunanin ne Babba Kabiru ya gani? Ni dai ɗan Hamza ba za ku je a bakina ba, sai dai in ce mu garzaya mu je zuwa cikin littafin Zumuntar Zamani don jin yadda za ta kasance. Kasa yarda ya yi da abin da ya gani domin bai amince ba. Ofis ya shiga ya juya ya zauna, take kawai ya ji wani irin duhu ya mamaye idanun shi. Hannun shi duka biyu ya dafe kanshi da su tare da rintsa idanun shi ta mau. Tuntuni ya fara jin kanshi kamar zai tsage ya rabu gida biyu. Wai Rumaisa da ciki? Abin da ya ci gaba da maimaitawa a ran shi kenan. To ta ina ta samu ciki? Waye mata? Duk wannan tsaro da babba yake mata, amfanin me yayi? Wani shegin ne ya mata ciki? Waɗannan tambayoyi su ne yake ta jera wa kanshi, duk da dai ya san bashi da amsar ko ɗaya daga cikinsu. Ya jima yana zaune a gurin kafin daga bisani ya yanke shawarar cire mata cikin ɗin gaba ɗaya kawai, tunda dai ya fahimci cikin ma ya samu matsala, lalacewa yake sanyi. Hakan kuwa aka yi, ya ƙarisa shi ya mata wankin ciki. Ɗin da aka kai ta aka ɗaura mata ƙare ruwa, sai bacci take saboda alluran baccin da aka yi mata. Ofishin shi ya kulle, ya dawo kan kujera ya zauna tare da ɗora kanshi kan tebur. Wasu hawaye masu ɗumi da raɗaɗi da zafi suka ci gaba da zubo mishi. Kuka yayi kamar ƙaramin yaro sosai kafin ya ji sauƙin abin da ya tokare mishi ƙahon zuciyar shi. Why baby? Why baby Maisa, why? Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki min haka? Laifin mene da na cancanci wannan hukunci daga gare ki? Sakamako mai muni haka. Me yasa? Me yasa? Me ya kai ki zubar da mutuncinki, darajarki, kimarki ta ƴa mace akan titi? Baby Maisa, menene amfanin tsaron da babba ya taimaki? Me zaki ce wa Allah ranar gobe kiyama? Surutai ya rinƙa yi shi kaɗai da kuka. A ranar ya yi kukan da bai taɓa yin irin shi ba. Da ƙyar ya samu ya controlling na kanshi, ya goge fuskan shi, sannan ya buɗe durowa ya ɗauki baƙin gilas ɗin nan ya sa ya toshe idanun shi da shi. Inda aka kwantar da ita ya je ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ya jima yana zaune yana kallon ta, yana ƙare mata kallo. Ya rasa gane wace irin tunani zai yi akan al'amarinta. Yarinyar da ya zaɓa ta zama uwar 'ya'yan shi, yarinyar da ya zaɓa ta zama matar shi, yarinyar da tun tana ƙarama yake mata matsanancin so da ƙauna, yarinyar da ya rayu da ita da ƙaunarta da santa, yau ita ce ɗauke da cikin wani kuma ta ba ta ita ce ɗauke da cikin wani kuma ba ta hanyar aure ba. Hawaye da suka sake zubo mishi ne yasa hankici ya goge, sai da daga baya tunanin ya kira gida ya sanar da su ya zo mishi. A nan take suka faɗa mishi suna hanya, yanzu aka faɗa musu Maisa da kawu Kamis sun yi accident. Sai a lokacin ya san tare da kawu abin ya faru, don shi bai ma kalli sauran mutanen da suka yi hatsarin ba. Hankalin shi na goro Maisa ne. Da ƙyar ya ja ƙafafun shi ya fita don duba babban shi. A can suka haɗu da iyayen shi suka shiga tare don duba shi. Daga bisani suka koma wajen Rumaisa. Bai sanar da kowa abin da yake faruwa ba sai da ta warke. Bayan an sallame ta ya samu mahaifin shi ya sanar da mahaifin shi abin da ke faruwa. Iya kaɗuwa da tashin hankali, mahaifin shi ya shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Baban su Kabir kallon Kabir yake yi kamar wadda ya ga baƙuwar fuska. Har Kabir ya tsargu da kallon da baban shi yake mishi, ya fara tunanin ko bai yarda da zancen shi ba ne. Numfasawa baban shi ya kafin ya fara jera kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku, kafin daga baya kuma ya bi da Allahumma ajirni fil musibati Wa aklufni khairan minha. Sai da ya sake ɗaukan lokaci kafin ya ji mugun bugun zuciyar da ke damun shi ya sassauta. Muhammad Kabir, ji yayi baban shi ya kira sunan shi da dakushasshiyar murya. Tsinkewar zuciya ne ta ziyarci Kabir, sai da ya ji yadda baban shi ya kira shi nan, ya amsa da na'am baba, tare da ɗagowa ya dubi mahaifin nashi. Ka tabbata da abin da ka faɗa gaskiya ce? Wallahi iyakar gaskiya ta kenan, abin da na gani na faɗa maka, ni na yi mata scanning da kaina. Ƙura mishi ido ya kuma yi. Kabir, ka ji tsoron Allah, ka faɗa mini gaskiya, kana da wata masaniya akan cikin nan ko baka da shi? A gigice ya ɗago ya kalle shi. Masaniya? Masaniya kamar yaya baba? Ina nufin ko kana da alaƙa da samun cikin Rumma Sa'u ko baka da shi, don ku ‘'ya'yan yanzu an haife ku ne ba a haifi halinku ba, saboda haka babu yadda za a yi na shaide ku, more especially idan aka yi la'akari da yawan kawo ƙararka da kawunta da babbanka yake yi game da tsakaninka da Rumma Sa'u. Wannan shine ana wata ga wata. Babba Kabir ya shiga tsaka mai wuya. Lallai kama haka al'amarin yake. Allah sarki. Yanzu dai muna nan a babi na ƙarshe kuma shafi na ƙarshe a cikin littafin Zumuntar Zamani. A nan take wani irin baƙin ciki da ɓacin rai, damuwa da takaici da kuma tsantsar ƙiyayya da tsanar kawu ne da Rumma Sa'u suka ziyarce shi, more especially ma Babba Kamis. Ji yake kamar ya saka shi a wuta ko ya shaƙe shi ya mutu tun me ya tura shi lahira. Jajayen idanun shi da suka rine dan baƙin ciki ne ya ɗago sauke su kan baban shi. Still kallon shi yake babu ƙaƙƙautawa, dan amsar Kabir kawai yake jira a halin yanzu. Baba, idan na rantse za ka yarda da ni? Wallahi la'azim bani da masaniya akan cikin nan, idan ba ranar da ta yi accident ba, babu wata alaƙa makamancin hakan da ta taɓa shiga tsakaninmu. Ya ƙara shi maganar shi yana ji kamar zai rusa kuka. Ko babu komai baba ya samu relief tunda ya ji Kabir ya rantse, amma abin tambaya a nan shine, wa ya aikata wannan aika-aikar? Numfasawa baba ya yi tare da cewa, na ji abin da ka ce Kabiru, na kuma yarda da kai, sai dai abin da ya ɗaure mini kai, wa ya lalata wa Rumaisa rayuwa? Cikin takaici Kabiru ya ce, Abba, abin da ban sani ba kenan, sai dai idan tambayar ta za a yi mu ji daga bakinta. Hakan ma ya yi. Tashi ka je abinka, Allah ya ma albarka, za mu san abin da za mu yi. Musamman baba ya shige gidan ƙanin shi kawu Kamis da kanshi. Cikin lumana yake fahimtar da shi abin da ke faruwa, sannan ya buƙaci a kira mishi Rumaisa. Cikin tsananin tashin hankali kawo ya shiga har ɗakin da Rumaisa take, ya kirawo ta. Tambayar duniyan nan baba ya yi mata, amma ta ƙi magana, sai kuka da take yi, kuka ma mai ban tausayi mai tsuma zuciyar mai sauraro, har ya gaji ya ce ta tashi ta tafi. Mai da hankalin shi yayi kan ɗan uwan shi da ke zaune kamar mutum mutumi, da ka gan shi kasan baya cikin hayyacin shi. Ya shiga tunani mai zurfi. Dafa shi baba yayi. Kamis, ka kwantar da hankalinka akan wannan abin da ya faru. Kada ka sa shi a cikin ranka ya jawo maka wata cuta. Ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Babu wadda ya fi ƙarfinta, sai dai mu ce Allah ya kiyaye, ya kiyaye gaba. Amma ni a tunanina, me zai hana a ɗaga Rumma Sa'u daga wannan gida ta koma gidana ko kuma gidan yaya, saboda wasu dalilai da ba sai na tsaya zayyana maka su yanzu ba. Ko yaya ka gani? Hankalinsa a tashe ya kalle shi. Kana nufin wai Rumaisa ta bar gidan nan? Gyaɗa mishi kai yayi tare da cewar, eh, haka nake nufi. Girgiza kai ya shiga yi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu Maisa ta bar gidan nan ba. Yanda na raine ta tun tana yarinya, haka za ta ci gaba da zama har ranar da Allah zai raba mu, wato idan ta yi aure ko kuma ɗaya daga cikinmu ya mutu. Wani irin kallo baba ya mishi. Wannan magana kake Hamisu? Dole Rumaisa za ta bar gidan nan ko don ta samu kulawa da tarbiyyar da ya dace ta samu daga wajen uwa wadda bata samu a gidanka ba. Muna da masaniya, tabbaciyar masaniyar tsakanin mai ɗakinka da Rumma Sa'u babu wata shiri ko jituwa. Wannan ba laifin kowa bane sai laifinka, saboda haka dole ne mu sama mata kulawa da tarbiyya ta uwa kafin komai ya gama kwaɓe mana. Wai yaya kai ka bani Maisa ne? Ya faɗi haka cikin ɓacin rai da damuwa. Ba ni na baka ita ba.
Dole kuma zan sa hankali akan tarbiyyarta ko ba ni na baka ita ba, saboda ni ma 'yata ce. Ka tuna wani hali mahaifiyarta za ta shiga, ya za ta kasance idan ta ji abin da ya faru da 'yarta? Me kake tsammanin za ta tuno? Barin Maisa a gidan nan bai yi ba. Barin Maisa gidan nan dole ne ko don ta samu kulawar da ta dace. Don Allah yaya, ka bar ni na ji da abin da ke damuna, zan gyara komai da kaina. Kamis, ni mamaki kake bani, duk kulawa da takurawar da kake wa yarinyar nan ya tashi a banza. Ya aka yi haka ya faru da ita? Me za ka iya gyarawa wanda baka yi shi tun da ba, tun farko? Wai ina ma zafin nan naka yake? Ya aka yi wani ya lalata mata rayuwa ba tare da saninka ba? Waye kuma ya aikata hakan? Lallai. Kawai saurin katse shi da cewa, ni ma abin da nake son ganowa kenan, dole zan tsaurara bincike domin gano wadda ya aikata wannan aiki. Baba ya katse shi da cewar, "Good, good, amma kafin nan kuwa Rumma Sa'u za ta bar gidan nan, na gaya maka, in ka so sai ka tsaurara bincikenka." A zafafe shi ma kawo ya ce, "Wai baba, wai yaya so kake ka nuna mini ba ciki ɗaya muka fito da mahaifiyar Maisa ba ne, ko kuma me? Kana nufin ba ni da cikakken iko a kanta ne sa kake min haka, ko a tunaninka kafi ni jin zafin abin da aka mata ne?" Eh, yau ake yin ta lallai kam a cikin littafin Zumuntar Zamani, wadda duka duka ne ɗan Hamza a nan zan jalin zamin shirin, sai dai mu haɗu a cikin littafi na biyu wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya.